Ana ci gaba da samun bayanai game da harin da 'yan ƙungiyar nan ta Lakurawa suka kai garin Natsini na yankin ƙaramar hukumar Argungu ta jihar Kebbi. Harin, wanda suka kai a ranar Alhamis da daddare, ya janyo mutuwar 'yan sanda biyu, inda kuma suka kori shanu fiye da 500. Sai dai an samu nasarar murƙushe maharan a sakamakon wani ƙoƙari na haɗin gwiwar gwamnatin jihar Kebbi da jami'an tsaro. Shugaban ƙaramar hukumar Argungu ta jihar Kebbi, Honorable Aliyu Gulma, ya shaidawa BBC cewa bayan faruwar hakan sojoji da jami'an tsaro sun bi sahun 'yan bindigar tare da kashe da dama daga cikinsu. Hankali ya fara kwanciya zuwa yanzu, ana kuma ƙoƙarin mayar da sauran dabbobin da aka ƙwato daga hannunsu, in ji Gulma. Ya kuma ce gwamnatin jihar ta girke jami'an tsaro da yawa a yankin tare da jan hankalin mutane wajen sanar da wuraren da suka san mayaƙan na ɓoyewa. Daga jihar Kebbi sai kuma jihar Borno, inda gwamnatin jihar Borno ta sanar cewa za ta rage wa manoman da suka sha fama da hare-haren Boko Haram kuɗin mai domin rage musu raɗaɗi. Gwamna Babagana Umara Zulum ne ya sanar da hakan a ranar Juma'a a garin Bama, yayin rabon tallafin kayan aikin gona ga manoma sama da 5,000 wanda hare-haren Boko Haram suka ɗaiɗaita. A cewar gwamnan, za a rage kuɗin litar mai wanda ake sayarwa kan ₦1,000 da kuma 1,200 a Maiduguri zuwa 600 ga manoman. Mun yi hakan ne da zammar rage wa manoman raɗaɗi ko kuma matsalolin kuɗi da suke fuskanta, musamman a yankunan da aka lalata wa gine-gine da kuma wuraren kasuwanci sakamakon rikicin Boko Haram na tsawon shekaru, in ji Zulum. Gwamnan ya ce sun yi irin wannan hoɓɓasa a ƙananan hukumomin Damasak da Mobar a shekarar da ta wuce, inda hakan ya sa aka samu ƙaruwar abinci da ake nomawa da kuma kyautata rayuwar mutane. Ya ce za su yi aiki da sojoji wajen tabbatar cewa an kai man fetur ɗin ba tare da wata matsala ba. Cikin kayan da gwamnan ya raba sun haɗa da buhunan taki ƙirar NPK guda 2,000 da kuma injinan tuƙa-tuƙa 1,000. A ƙasashen ƙetare kuma za ku ji cewa Donald Trump ya yi watsi da matakin da wani alƙali a Manhattan ya ɗauka na cewa an yanke masa hukunci a ranar 10 ga watan Janairu a shari'ar da aka yi masa ta biyan kuɗin toshiyar baki. A watan Mayu ne aka samu Mr. Trump da laifi a tuhume-tuhume 34 da aka yi masa. Mai shari'a Merchan ya ƙi ya soki hukuncin da kotun ta yanke, ya kuma ƙi amince da buƙatar yin watsi da ƙarar, yana mai cewa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ba shi da kariya daga fuskantar hukunci. Ana dab da yanke wa Trump hukunci kan zargin biyan kuɗin toshiyar baki. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Saratu Muhammad, IMS TV, daga jihar Kebbi, Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye, na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama, eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.